Masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. To, a gurguje da ya gamu a filin wasa da ke birnin Shehu, birnin dukkan jihar Katsina, tsakanin Dogon Bagaye da kuma wato Dogon Galin Kudu masu kallonmu. Dogon Bagayen ya farmaki Dogon Galin Kuɗin, amma wallahi Dogon Galin Kuɗin ya farmaki wato Dogon Bagayen ya ƙara farmakarsa wallahi. To gashi nan dai wannan dambe komai na iya faruwa. To, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiya yana nema ya haɗa ɗan zaƙalƙala da kuma sangon masu kallon nan, kuma ana artabu tsakanin Dogon Gali da kuma Dogon Bagaye. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, Dogon Galin Kudu, Dogon Bagaye masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan tsakanin Dogon Galin da kuma Dogon Bagayen, gashi nan ana bakatan 'yan banza masu kallonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallonmu.
Za mu rubuta dambe da baki da za su zo da na gida, za mu yi dambe guda 10.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Eh, Lawai Mamu, duk da dai kana cikin gidan, kai ma Allah ya kawo ka birnin Katsina. To ga wani yaro na kunan, wallahi yana nema ya buɗewa Dogon Bagayen Jamus wuta.
Sannan ranar Asabar ma akwai ajo.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin tawagar Alhaji Gamba Baba na 'yan Kuzo da kuma tawagar mai girma Santurakin Bassan Magayakin Bazan da Zausula Jan masu kallon mu. Eh, wannan wasa jiya an fafata shi, wanda shi Dogon Bagayen nake ganin ya yi nasara akan Dogon Galin. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan an je bakin iyaka. To masu kallonmu, a shafan ɗan gulbin da ya ɗauko baitin Alhaji Lawai Mamu na ɓangaren kudu na ja garin Babura. To masu kallonmu, Sangon na kawo kenan na ɓangaren Gurmaɗa, gashi nan ya fito filin daga a gaban ashafan ɗan gulbi masu kallonmu. Aminu Nasta ya ɗauko wani zare kuma ko nuna wa abokin dambansa ya yi kamar ya zargi zaren, amma dai wato Aminu Ciyaman Aminu Nasta ya nuna masa kuma ya yarda. Eh, bai da illa. To masu kallonmu, dogon ɗan zaƙalƙala, dogon dambe na Bahagon Musan Kaduna kenan, shi ne za su fafata wannan wasa da shi da wato Dogon ɗan zaƙalƙalan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan na Sangon da shi da ɗan zaƙalƙala, an take an raba rana shi ma masu kallon mu. Sangon na ɓangaren Gurmaɗan shi ne wato wanda yake kallon 'yan kallo Daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai kallon mu masu ɗauka shine Dogon Ɗan Zakalkalan daga ɓangaren wato Jamus. Wallahi Sangon ya farmake shi, amma dai kamar ɗan Zakalkalan ya cinye masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Tawagar Alhaji Sani Germany, tawagar wato Abubakar Kalambaina da operation manager, su da suke fafatawa da tawagar Alhaji Hali Kwastan da kuma Alhaji Inusa Mai Agogo da kuma Alhaji Badamasi Allah jikan mafari babban bura uban nan da kuma tawagar Asaba a Bari. To ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Ga dan bana Dogon Bahagon Musa, Sangon na Kawoji.
To ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana nema a yi farmakai-farmakai masu kallon mu. Sangon ya farmake shi, shi ma na ɗan Zakalkalan ya farmake shi. To ga dai wannan wasa nan, wallahi ɗan Zakalkala ya lafta mai hannu, sai dai Sangon ya cinye. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Zogon Ɗan Zakalkalan kenan a shafan kiɗa, ɗan gulbi ya ɗauko waƙarsa. Tawagar mai girma Yariman Hiliyan duk duniya kenan, tawagar su Alhaji Inusa Mai Agogo, tawagar wato Alhaji Kan Mafari da tawagar Alhaji Hali Kwastan. Ga dai Dogo Ɗan Zakalkalan ne nan kuma mai girma wato Talban Minan Nata da kuma Alhaji Bashir operation manager Yusuf Yalo da suka lambaina wato gagwanin nakunan kuma masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa, duk da dai dare ya fara yi masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan an dawo haɗari na biyu tsakanin Sangon na Kawoji da kuma Dogon Ɗan Zakalkala masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan. Alhaji Gambo Baba na 'yan Kuzo da kuma wato Alhaji Habinu Yusuf Kashi Ankari ake fafatawa. Ga dai wannan wasa nan.
Dan Bahagon Musa na Kaduna, gaishe ka da Kawoji. Na san Bahagon Ali Kawoji, na san mai masarar kana daji, na san gurgu na Kawoji. Wai Allah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wani kana bura uban.
To gashi nan ana nema a yau kora a fara zagayen fili. Ga dai wannan wasa nan.
Sangon shekara 18, wai Allah, wai Allah, ya ƙi kare.
To an je bakin iyaka. Jiya ana aka yi wani abu masu kallon mu. Wallahi jiya ana aka yi wani abu. Jiya ana aka yi wani abu masu kallon mu. A bakin iyaka, bakin iyaka ne, bakin iyaka ne. Amma ina, wallahi bai kai ba. Wallahi ɗan Zakalkala bai kai ba. Ya ce alƙalin wasa ya ja baya. Ya ce alƙalin wasa ya ja baya. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Wallahi ga dai wannan wasa nan. Sangon na Kawoji, Dogon Ɗan Zakalkala. Sangon na Kawoji, Dogon Ɗan Zakalkala masu kallon mu. Sangon na Kawoji, Dogon Ɗan Zakalkala. Komai na iya faruwa, a bakin iyaka ake. Ga dai wannan wasa nan an dawo tsakiyar fili. To wallahi wannan wasa an yi cin kunama kwaɗo masu kallon mu. Alƙalin wasan ya ce ya isa haka, wato an dambata. Ga Dogon Ɗan Zakalkala nan. Wallahi ya karɓi buga-bugai amma ya cinye ɗan nema wallahi. To masu kallon mu, Bahagon Alkansilan kenan na ɓangaren Gurmaɗa wanda za su fafata wannan wasa shi ma da shi da wato Shamakin Autan Mamman, wanda jiya suka fafata wannan wasa na gasa, wanda shi Bahagon Alkansilan ya yi nasara a kan shi wato Dogon Ɗan Zakalkalan wanda ya aika shi dai lahira. Kun gani ya gano ana ɗan wake. To yau ba mu san yadda za ta kasance ba, sai dai ku biyo mu mu gani masu kallon mu. To masu kallon mu, a gurguje kenan Shamakin Autan Mamman ɗin kenan wanda za su fafata wannan wasa da.
Da shi da wato Bahagon Ali Kansilan, wanda damba ne kamar na kaza ƙarfi na kuɗi. Gashi nan shi ma yana ɗaura hannunsa, wato Shamakin Autan Mamman ɗin kenan masu kallon mu. To, Shamakin Autan Mamman kenan masu kallon mu. Wanda za su fafata wannan wasa shi ma yanzu ba ɓata lokaci, da shi da Bahagon Ali Kansila masu kallon mu. A shafan ɗan gulbin gashi nan ya ɗauko waƙar wato mai gidan nasa, ko ka ce mai Shamakin Autan Mamman, ko kuma wato garkuwan Bahagon 'yan sanda. To, Bahagon Ali Kansilan kenan shi ma a shafan ɗan gulbin ya ɗauko waƙarsa shi ma masu kallonmu. To masu kallonmu, dare dai ya yi, amma dai mun ƙara haske don mu ga yadda wannan wasa zai kasance na gasa tsakanin Shamakin Autan Mamman ɗin da kuma Bahagon Alikansilan masu kallonmu. Mai koriyar bezar dai shine shagon Bahagon Alikansilan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma Shamakin Autan Mamman ɗin shine mai wato beza ta shashabale daga ɓangaren wato Jamus. Gashi na an fara farmakai farmakai, wallahi ga dai wannan wasa nan ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare masu kallon mu. Shamakin Autan Mamman, shamakin ayya ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana khaliquna, subhana raziquna masu kallon mu. Sufi Ibrahima wa Musa, wallahi Bahagon Alkansilan dai ya ƙara hallaka wato Shamakin Autan Mamman, wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi nan ana kanikacinsa masu kallon, gashi nan ana kanikacin. To masu kallon mu, wallahi wannan wasa dai an yi ta ta ƙare masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai Bahagon Alkansilan nan, masoya suna ba shi kuɗi masu kallon mu. Gashi nan an rufe shi ana ba shi kuɗi, wallahi ya aika Shamakin Autan Mamman lahira, ya gano ana ɗan wake. Subhana kalukuna, subhana razukuna masu kallon mu. Ga ashafan ɗan gulbi nan ya taho da shi, zai kewaya da shi masu kallon mu. Wallahi tallahi ya mai two shot, shi ma two shot. Abubakar Kalambaina, Alhaji Bashir operation manager, wallahi tallahi Aminu Fansi da kai da su Yusuf Yalo da su Agago da su wato Bashir MKD, wannan yaro na kuɗin banzan yaro ne. Wallahi Bahagon Alkansilan ya aika shi lahira sai da ya gano ana ɗan wake. Allah ya so.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan kada arabu ta fari malam baka san alikanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Wallahi tallahi sai dai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu. Masu kallon mu, wallahi Bagon Alkansila ya zama ɗan banzan yaro. Masu kallon mu, wallahi ya zama bankaɗaɗɗe, wallahi ya zama tsinannen yaro, wallahi ya aika shamakin Autan Mamman lahira sai da ya gano ana ɗan wake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya mai ci da tashi, sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.